Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabta ta wanda Mama Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku, ke ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya ka samu mai kawarwa.
Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share.
Na Goda Allah da kaban farin ciki na Da na tuna na da kai sai na
Kyawo na Jarabta ta kashi na 36. Ce yi ma mahaifiyarki sallama. Gyaɗa mata kai tai, sannan ta ƙarasa wajen grandma. A hankali ta tsuguna, ɗauke kai grandma ta yi. Hakan yasa gently ta ce, "Mama, ki yi haƙuri, ki yafe mini, kin ji? Don Allah." Juyowa ta yi ta kalli ‘yarta, ta ga mamakinta, sai ta ga ta saki mata murmushi. Ta kai hannunta akan fuskarta ta ce, "Komi ya wuce. Du'a ta yi aure, tana kuma kusa da ni, da haka komi ya wuce. Tashi ki tafi, tafiyan ku na da nisa." Tashi ta yi a hankali, sannan ta juya za ta fice. Har ta kai ƙofa ta ɗan waigo ta saci kallon Du'a, haɗa idanu suka yi. Hakan ya sa ta yi sauri ta fice. Ammi da ke murmushi ta bi ta a baya da sauri. Du'a bata san lokacin da ta cire hannunta da ke cikin na Asad ba. Ta wani irin tashi cike da murna ta yi kan grandma, ta faɗa jikinta tana wuntsila kafa. "Grandma, ba su tafi da ni ba. Wayawo Allah na, wallahi daɗi nake ji." Ye ta wani irin kankame grandma da mamaki ya gama kashe ta tana murna. Tashi Asad ya ta gefen ido ya kalle ta, sannan ya yi hanyar ƙofa ba tare da ya kalli grandma ba. Ya ce, "Bari na je office, grandma." Bai ma jira responding ɗinta ba ya fita daga falo. Wani irin makirin murmushi ya saki tare da biting lips ɗinsi. A hankali ya ce, "Killing two birds with one stone feels good." Wato ya kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya, shi ya sanya yake cikin farin ciki. Ran shi fas kamar fresh madara. Sai da Abba da Mami suka wuce a motar su sannan Dad ya juya ya kalli Ami ya ce, "What have you done da yasa Asad ya ce yes to this marriage? Don na san Asad ba son yarinyar nan yake ba. Me kika yi, Zainab?" Wani irin murmushi Ami ta da zuciyanta da ya ɗaya ta ce, "Roƙon shi na yi, Alhaji. Du'a is a very good girl, ga tarbiya, ga ta so calm, ba ta buɗe idanu ba, kuma I am sure ko Asad baya santa now, he will grow to love her. Trust me, and za su yi making a very nice and healthy family. I just made the best decision for him." "Malama, kin min shiru da Allah." Dad ya daka mata tsawa cike da fushi ya ce, "What kind of nonsense is all this? Eh, kin zaci aure abun wasa ne da zaki lallaba yaron ke aure yarinyar da bata ma taba burge shi ba?" A hankali Ami ta ce, "To inda bai aure ta da yanzu sun tafi da yarinyar da ta ƙara shiga depression. Haba Alhaji, this girl is so innocent da kallonta kadai zai sa mutum ya ji baki son anything that will hurt her. Asad, save this girl and muna nan da kai, zai so ta." Cikin kunar rai Daddy ya ce, "Just stop with this nonsense. Idan Asad ya shigo gidan nan, zan tambaye shi da kaina. Idan baya son ta, a daren nan zan sa ya rubuta mata saki ya ba mata yarinyar mutane and free her. A ƙyale ta tun kafin wani abu ya shiga tsakaninsu." Cike da lallashi Ami ta kama hannun shi ta ce, "Haba Alhaji, ba dan ni ba, don Allah na yarda idan Asad baya son ta ya sake ta, but ba da zafi zafi haka ba. Mutanen nan za su zo su tafi da ita. A dan bari all this shit ya lafa tukunna. In har ya sake ta yanzu, za su zo su tafi da ita Kano. Za su zo su tafi da ita Kano ne. Shi ya sanya in ma ba su maida ta ƙauyen da maman shi ke zama ba. So please, ka bar komi ya lafa. Dan su ma I'm sure ya sami mamar shi tashi da sauran yan uwan shi kan yama yarinyar aure. Wani sabon bala'i ne zai barke. Amma kaga yanzu da auren nan Asad ke da iko da ita, ko me za su yi su ba za su iya taɓa lafiyar da ita ba, kaji?" Shiru da ta yana kallon Ami, ya kuma yarda da maganarta, don yanzu suna tafiya da yarinyar, he stand no chance, so dole ya yanke decision din that is his interest. Kallon Ami ya ce, "Naji, ba zan sa shi sake ta ba just for now, sai komi ya lafa. My poor boy, uwarka ta saka ka a poor corner ko?" Dariya daga Ami har shi suka yi. Suna shiga gidansu Ami ta ce, "He will come around." Dad ya ce, "Mu je na faɗi ma Turai da kaina, na kira Daddy shi ma na faɗa mai kafin su ji a gari."
Da sauri Ami ta ce, "Wallahi amma mu bari sai an jima idan ana dinner, lokacin kowa yana nan. Yanzu zo ka tafi ofis." Gyaɗa mata kai yayi, bai ma shiga cikin gidan ba, ya shiga mota, direban shi ya ja suka tafi. Ami ta wuce ciki, ranta fes. One thing is, ko ma yaya ne ba za ta taɓa barin auren na ya lalace ba. Sai ma ta fara tunanin hanyoyin da she will make it work, abubuwan da zai sa ɗanta ya so Du'a sosai. Gidansu ya shigo, ran shi fes, ya ja motar shi ya tafi ofis abin shi. Sai da Asad ya fita grandma ta ji karan buɗe gate da fitar shi, sannan ta daddage ta daka ma Du'a da keken jikinta duka a cinya, ta ce, "Tashi dan gidanku ki dube ni a nan." Tashi zaune ta yi a hankali tana turo baki. Grandma ta ce, "Ba a sama na barki ba, da yaushe kika fita da na ga kin shigo ta ƙofa?" Turo baki ta yi ta ce, "Ta window." Shiru grandma ta yi tana kallon ta. Anyway, ba ma ta tambaya nan take ba, wannan ne most important one. A hankali ta ce, "Du'a, yaushe kika fara son Asad?" Sosai take kallon grandma, lips ɗinta har rawa yake yi, tana so ta faɗi mata gaskiya, but tana tuna uban kashedin da Asad ya mata. Tashi ta yi ta kai hannayenta kan fuska ta ce, "Ni kunya nake ji." Ta yi steps da sauri tana ɗan dingishi. Tafi grandma ta yi ta ce, "Jama'a, yau na ga yarinya a gaban kowa ta gama cewa tana son yaro. Yanzu ni da na tasa ta a gaba ina mata tambaya shine take ce mini tana jin kunya. Ai kenan." Ta yi magana nan tana murmushi, wallahi ba za ta yi ƙarya ba, har cikin ranta ta ji daɗi. Tun ranar da Ahmad ya kawo Du'a da ta ɗaura idanunta a kanta, a ranta ta ji za ta so a haɗa Asad da Du'a aure. Sai gashi Allah ya taya ta, komai zai faru ya faru, she will make sure that this marriage work. Kwala ma Razika da Shema'u kira ta yi, da sauri suka fito cike da fara'a. Grandma ta ce, "Ku zo, ina so na aike ku kasuwa, direba na ya kai ku. Ku sayo mini sweet da goro. An ɗaura ma Du'a aure da Asad ɗan wajen Ammi yanzu nan mahaifinta a masallaci, ku taya ni murna." Gani kawai grandma ta yi sun hau tsalle. Razika ta ce, "Ammi, ni duk idan ya zo gidan nan dama nakan ji ina ma a ce Du'a budurwar shi ne, wallahi na ji daɗi." Dariya grandma ta ce, "Ni ma haka. Ungo kuɗin nan, ku ga ku je ku siyo mini na raba wa jama'a Annabi su ci su shaida su sa ma auren jikata albarka. Insha Allah mutuka raba, wuce ku tafi." Karɓan kuɗin suka yi, grandma ta ɗau wayanta ta kira ɗanta da ta sanar da shi, sannan ta shiga kiraye-kiraye tana sanar da jama'arta. Wuraren magariba suka shigo gidan, motar Sharif ne a gaba, na Asad biye da shi. Suna parking suka fito a gurguje suka yi alwala a nan famfon tsakar gida, sannan suka fita zuwa masallaci sallah. Suka yi, suna idarwa Sharif ya ga sai musabaha ake yi da Asad, ana ce mai, "Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya albarka." Taɓa baki ya ce, "Wannan hala ya saya ma masallacin wani abu ne ko?" Gaba ya yi don yunwa ma yake ji. Asad ɗin ya biyo shi daga baya suka shiga gida. Sharif ya ce, "Mu je mu ci abinci please, I am starving." Hararan Sharif ɗin ya yi, hakan ya sa Sharif ya ja hannun shi ya ce, "Come on Demo, kana gudun ma Anti Turai? Demo tana ma iskanci idan ta ganka, mu je jo." Jan shi falon yayi, komawa zaune a dining har da kowa ma zaune a falon har da Dad. Ganin su yasa Daddy ya ce, "Dama ku muke jira, let's eat." Karasowa suka yi a hankali ya ce, "Evening everyone," sannan ya ja kujera ya zauna. Anti Turai ta balla mai harara amma ko kallonta bai yi ba. A hankali suke cin abincin, ji kake yi tsit, babu mai magana ma. Anisa sai satan kallon Asad ɗin take yi da ta ga ya mata kyau. Sai da aka gama cin abincin sannan Dad ya ɗau tissue ya share bakin shi ya ce, "Nobody should leave the table, akwai abin da zan gaya muku, listen up." Duk gyara zama suka yi suna kallon Dad ɗin banda Asad da ya ciro wayar shi yana daddannawa. Gyaran murya Dad ya ce, "I believe dukanku nan kun san Du'a. Du'a yarinya ce that has been taught a whole lot." Nan ya ba su labarin Du'a har zuwa dalilin zuwan ta Abuja. Everyone was shocked, barin ma Sharif da ya ga he's a bit closer to him and bata taba gaya mashi a bit closer to her dai and bata taba gaya mai rayuwarta ba. Sannan Dad ya ci gaba ya ce, yau mahaifinta da mahaifiyarta sun zo. Nan ya ba su labarin komai har zuwa inda Du'a ta ce Asad take so, har aka ɗaura aure har kawo yanzu.
Yanda gaban Sharif ke faɗuwa haka na Anisa ke faɗuwa da na su Rahima, don sun san yadda Sharif ke son Du'a. Haka kuma sun san yadda Anisa ke son Asad, duk da bata taɓa faɗa musu da bakinta ba. Kasa haƙura Sharif yayi, ya juya ya kalli Asad da ke daddanna waya abin shi kamar ma bai san me suke yi ba, ya ce, "Kai kana son ta ne, Asad?" Girgiza mai kai yayi yana taɓa baki. Cikin yanayin wulakancin nan da halin basarwa irin nashi ya ce, "Ami made me do it." Dukkan su juyawa suka yi suna kallon Ami. Da sauri Ami ta buɗe baki za ta yi magana, Dad ta ce, "Yes, Ami ku ta sa Ammin ku ta sa yi haka, but I am in support of hakan da ta yi. In ba haka ba tafiya da ita za su yi, mai bima a maida ta ƙauye. So for now a bar maganar nan auren su a haka har zuwa komi yayi sanyi ya lafa. Auren is not like irin a aure aure, is just to save the girl. As da zaran dai komai ya lafa, Asad zai iya rubuta mata takardarta and free the girl. Idan ta samu miji ta auri duk wanda take so." A hankali da Anti Turai ranta yake a mugun ɓace, ta ɗan saci kallon ‘yarta da ke gab da kuka, amma daurewa kawai take yi. Ji ta yi ta harzuka sosai ta ce, "Magana banza, magana wofi mana. Wane irin banzan abu kuka sa ɗanku ya yi, eh? Ina ruwanku da wata Du'a? Ba dangin iya bare na kaka haɗuwa Abuja. ‘Yan uwanku ce ko dangin mu ne da za ku saka yaro ya aure ta just to save her? Ba ƙauye ba, ko wuta suka kai yarinyar, mai ruwanmu? Ba ‘yarsu ba ce? In ma sun kashe ta, ai su suka haifi kayansu. Ni da ma tun ranar da na fara ganin yarinyar na ji ba na son ta. Ni dai wallahi in har da raina ban yi accepting auren nan ba. So as much I'm concerned, Asad is still very single in my eyes, kuma za mu neman mai mata." Ta tsare ta Daddy yayi ya ce, "To menene abin tada jijiyoyin wuya a nan, Turai, eh? Ke dai wallahi ba ki raina abin faɗa. Shi yaron kin ga yana so ne?" Cikin fushi ta ce, "Wane irin tambaya yaya kake mini haka? Asad fa namiji ne, eh. In har yarinyar na da nono da duwawu, me zai hana kar Asad ya so ta nan gaba? An fara riga an ɗaura aure, yarinya ta zama tashi halak malak. Namiji an bashi mummunan yarinya da baya so a matsayin mata, ya ɗura mata yarinya ciki, balle kuma an ba ma Asad mai kama da mayun nan da ko ƴan uwanta tsoronta suke yi. Ai wallahi Asad ya shiga kenan. Ni wallahi ku masifan bata mini rai, na gaya muku, I will never ever accept that girl. Yaya, sabida rashin mutunci da rashin ganin amfani na ma a ce ina gidan nan fa babu inda na je. Ni kaɗai ce ƙanwarka, ‘yar uwarka a duniyan nan, amma kun je kun yi abu daga kai sai munafukar matarka, ba ku sanar da ni ba sam." Tashi Sharif ya yi fu ya wuce ya fita. Turai ta bi shi da kallo. A hankali Asad da ke daddanna waya shi ya tashi ya bi shi ya fice shi ma. Tashi Anisa ta da gudu ta yi sama, su Rahima da Mariya suka bi ta sama. Ita kuma Anti Turai ta shiga surfafa ma Daddy da Ami bala'i. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Abba ya shiru kamar ruwa ya cinye shi, don he is even confused. Ba a taɓa trusting namiji da mace. Shi karan kanshi ba zai iya ƙirga mata munana da baya son su yan ofis ɗinsu da ya ci ba. Baya son su ko kaɗan, amma sai da ya ci su, balle kuma mai kyau. What if Asad sleep with this girl? What if ya ma yarinyar nan ciki? Ga yarinyar da shegen kyau, ya zai yi kenan? Faɗawa kan gado Anisa ta yi, ta fashe da wani irin mugun kuka. Shigowa su Rahima suka yi suna mai da kofan suka rufe. A hankali Rahima ta ƙaraso gaban gado ta zauna tana shafa kan Anisa. Tashi ta yi da gudu ta runguma Rahima sosai tana wani irin kuka. A hankali Rahima ta ce, "Ki yi haƙuri Anisa, ki yi haƙuri Anisa." Da sauri Mariya ta ce, "Ki yi haƙuri Anisa, ni ban ma ga abun kuka ba. Ke ma ai kin san Asad baya son ta, kuma ma ai temporary aure ne." Wani irin hararanta Rahima ta yi ta ce, "An gaya miki akwai wani abu wai shi temporary aure ne a duniyan nan? Ni wallahi Sharif ma yafi bani tausayi. Ita Anisa babu wanda ya san kina naki, ai ko mu baki faɗa mana ba. Shi ko Sharif ya nuna ma kowa yana son Du'a. Kwata-kwata Ami ba ta yi planning abin da kyau ba, but na san har da sabida Asad ne a gida Sharif baya nan. Da I'm sure Ami Sharif za ta sa ya aure ta don ya fi kirki, don yaya Asad da ke da baƙin halin nan ai gara mata gana wa mata azaba zai yi." Daga kai Anisa ta cikin kuka sosai ta ce da yardar Allah sai ya Asad ya gana mata azaban da sai ta yi da na sanin cewa tana son shi.
Wallahi wallahi Du'a mayaudariya ce kuma makira ce. Algunguma mai cin amana friendship. Ita kaɗai na faɗa ma ina son yaya Asad. Da sauri su Rahima har suna haɗa baki suka ce, "Da gaske?" Gyaɗa musu kai ta ce, "Ana gobe birthday ɗina ranar Thursday. Wallahi sai da na gaya mata har tana ce mini to na gaya mishi, ai gashi ita ta gaya mai. Wallahi da makira ce, Allah ya isa tsakanina da ita. Wallahi ba zan taɓa yafe mata ba duniya da lahira. Wallahi wallahi." Ko tsabagen bakin cikin ta ma kasa magana sai kuka, ta bala'in ba masu Rahima tausayi. A hankali ya tura ƙofa ya shiga ɗakin sa. Tsaye ga Sharif ya kafa goron ruwan sanyi a bakin shi yana sha kamar wanda ya je yaƙi. Dan taɓa baki ya wuce state ɗin abin shi. Bin shi da kallo Sharif ya kawai ya cire goron ruwan daga bakin shi, ya jefar ruwan ya zuba a tsakar ɗakin su. Wani irin kifa kan shi yayi a fridge ɗin yana ƙoƙarin daidaita heartbeat ɗin shi. Ya ce, "Ammi, why, why, eh?" A hankali ya zauna a ƙasan bango ya kifa kan shi yana magana shi kaɗai a hankali a hankali. "Na san ni kika fara nema, rashin gani na yasa kika reacting out to Asad for the help. Ami, me yasa baki kira ni a waya ba? Don't you know that Asad is bad choice ma Addu'a? Hmm? He will maltreat the poor girl and make her suffer. Asad baya santa." Wani hawaye mai zafi ne suka zubo mai, da sauri ya share. A hankali ya ce, "But Dad ya ce ita da kanta ta ce tana son Asad din. Du'a, how could you love Asad, mutumin da all abin da zai yi shine ya wulaƙanta ki and make you cry all the time?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "I have been so good to you starting from the first day da na fara ganin ki a duniya. Ta dalili na kike a raye yau. I forced Asad to save you a rijiya. I have been very generous, good and romantic towards you. But all this baki gani ba, kika je kina son wanda bai damu da ke ba daidai da zarra ɗaya. Me yasa mata sun fi son mazan that makes them cry always? Mazan da ke wahalar da su, eh?" Wani irin fashewa da kuka yi mara sauti a wajen yana taushe bakin cikin shi. He is deeply hurt, like deeply. To masu sauraro, na san dama za a yi haka saboda Sharif mu dai tuni shi ya gwada mana yana son Du'a. Amma kuma yanzu ga yanda ta kaya, don haka ku biyo ni ku ji yanda za ta kaya tsakanin Du'a da Asad. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.